Maimun episode 36 and 7, wadda Maman Mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Shirye-shirye ake yi sosai na bikin Hafsat. Tun ana saura sati 2 gidanmu ya fara cika. Mutanen Nijar sun zo sun sauka a fat ɗin Dada. Amira kusan kullum sai ta zo mun yi namu plans ɗin. Ita kuwa Hafsat ba abin da ya dame ta na shirin biki, soyayyar ta kawai take zubawa. Zaid ya kira ni ya tambaye ni yadda al'adar mu take na harkar biki. Na yi masa bayani daidai misali. Nan ya saka ni na gaya masa size ɗin kayan Hafsat, don ya san ita ba faɗa masa za ta yi ba. Duk wanda ya zo gidan sai ya ce, da ma tare aka haɗa da Moon, da shi kenan an huta. A raina sai in ce, in kun kawo min mijin ba sai ku yi min auren ba. Momi ta zage dantse sai siyayya take yi wa Hafsat kamar babu gobe. Kayan fitar biki akwati sir guda Momi ta yi mata. Ni ma kaina da ba amarya ba na sha kaya har sai da na gode Allah. Mun tsara mu ƙawaye za mu yi bridal shower da dinner. Momi za su yi kamun ƙunshi da mother's evening. Daga nan sai kuma a yi ɗaurin aure. Family zai su ma sun shirya bridal welcome dinner wacce za a yi a can England in an kai amarya. Tun maganganun mutane ba sa damuna akan Hafsat za ta yi aure ta bar ni har suka fara damuna. Ga hidimomi sun yi min yawa, ga surutan mutane. To rub salt to my wound, sai ga Munir nan ya zo tun ana saura sati ɗaya bikin. Ina ɗaki ya kira ni na ki ɗauka, sai ya kira Amira. Ina jin su suna magana sannan ta ce min, "Mun, angonki ya zo." Ji ne kamar ta watsa min ruwan zafi. Na ce, "In kin gaji da ganin sa babu aure, ke ba sai ki aure shi ba?" Ta yi dariya ta ce, "Mai da wukar, ni yar aike ce." Allah da gaske nake ya ce ki je tsakar gida. Dai tsaki na gyara kwanciyata a raina na ce, ai gidan ba bakonsa ba ne, kuma shi ba makaho ba ne. Shikenan kuma yanzu mutane za su ƙara takura min, shi ba kuma zai ƙara takura min. Duk burin da na ci na bikin nan ba zan ji daɗin sa ba. Na sake tsaki na jawo bargo ina neman bacci ya ƙi zuwa. Tun sanda muka yi magana da Zaid nake ƙoƙarin in ga ko yaya ne na saka Munir a raina, amma na kasa. Tun ina yarinya ba na son sa, duk abin da yayi haushi yake bani. He is so arrogant and selfish. A hankali bacci ya fara ɗauka na, kamar daga sama na ji an ce, "Out all of you." Na yi sauri na buɗe ido na saboda na ji muryar da ta yi kama da ta Munir. Na miƙe zaune da sauri, kawai na gan shi a tsaye a tsakiyar ɗakin yana korar Amina da Amira. Ina ma Hafsat tana nan, dan na san ba za ta fita ba. Da sauri na fara neman abin da zan rufe jikina da shi. Suna fita yayi locking ƙofa. Lokacin na samo hijab ina ƙoƙarin sakawa. Cikin taku biyu ya ƙaraso inda nake. Ya warce hijab ɗin yana tsare ni da ido. Cikin gadara ya ce, "Dan baki da kunya shine na kira ki kika ki ɗauka ko? Na aiko a ce ki zo kika ki zuwa ko? Who the hell do you think you are? Kin manta akwai alƙawarin aure na akan ki? Ba don wannan stupid Uncle Aliyu ya hana ba, da tare Baffa zai ce a yi da na Hafsat. Ni dai Allah ya sani ana shiga hakkina." Na tattaro duk bravery ɗina na ce, "To in an shiga hakkin naka ka nemi wata matar ka aura mana, ko ni kaɗai ce mace a duniya? Ba lalle ba dole, ka yi hanyar ka in yi tawa." Yana kallo na da mamaki ya ce, "Me yasa ba kya so na wai?" Direct na ce, "Baka yi min ba." Maimakon ya ji haushi kamar yadda na yi tsammani, sai na ga yana murmushin mugunta. "Don't worry, I will surely change that. Duk ranar da aka kai min ke, you will begin to like me then," ya faɗa yana lasar leɓensa. Na yi sauri na ɗauke idona daga kansa, ina kallon ƙasa. Ji ne bai sake magana ba. Na ɗago na kalle shi, idonsa na gani ƙyar akan ƙirjina. Ba shiri na miƙe na yi hanyar toilet. Kafin in ƙarasa na ji ya kamo ni ya haɗa ni da jikin bango. Ya haɗa jikina da nasa. Na zazzaro idanuwa cikin tsoro, ya yi sauri ya saka hannu ya toshe bakina. A kunne na ya raɗa min, "Ko yanzu ya kamata in fara making changes ɗin ne? Kin ga dole ki aure ni tunda ba wanda zai karɓi second hand." Sai kuma ya maida kallonsa akan abin da ya tsokane masa ido yana murmushin mugunta. Ya fara ƙoƙarin ɗora fuskarsa akan saman ƙirjina da ya fito ta wuyan rigata. Hannun da ya toshe bakina da shi na gantsarawa cizo. Babu shiri ya buɗe min baki. Na dage da duk ƙarfin da Allah ya hore min na ƙwalla ihu. Da sauri ya sake ni ya ja baya yana kalle-kalle. Na kuma dagewa na ce, "Daddy, Mommy, Hafsat." Kafin in kai ƙarshen ya buɗe ƙofar ya fice da saurinsa. Nan na durƙushe, jikina yana ta karkarwa, da yake ƙofofin gidan soundproof ne. Ba a jin ƙara in an rufe, sai ya kasance babu wanda ya ji ihuna, ni kaɗai na san abin da ya faru. How can I marry a man like that? Ranar Wednesday ita ta kama ranar da za a fara biki, ranar ce aka yi ƙunshi da bridal shower. Thursday za a yi Mother's Eve da kamu. Friday su zai za su zo shi da friends ɗinsa za mu yi dinner. Saturday da safe za a ɗaura auren, daga nan za a tafi a kai amarya. Amarya kam ta sha gyara ciki da waje from head to toe. Ni ma kuwa banda gyaran cikin, duk wani gyaran da aka yi wa Hafsat na waje to an yi min nima. Don haka jin mu muke yi on top of the world. Tun safe 'yan leman suka fara zuwa.
Duk waɗanda suka zo sai sun ɓata min rai. Amaryar Maniru, amaryar Maniru. Duk sai in ji farin cikin da nake ciki ya kau. Dan ma dai ni ba mai iya ɓacin rai ba ce. Tun safe masu ƙunshi suka zo, duk aka fito filin gidan ana ta ƙunshi ja da baki. Amaryar aka fara yi wa nata, sannan mu, sannan sauran mutane. Ana ta hidimar ƙunshi har yamma, sannan mu muka fara hidimar bridal shower ɗinmu. Abin ya tsaru sosai domin Amira akwai iya tsari. Amaryar ta yi kyau a cikin gown lemon green, ta riƙe pink roses, an ɗora mata pink crown a kanta. Mu kuma duk mun sa gown light pink da light green ɗin, jaka da takalmi. Ana tsaka da hidimar na ji ƙarar wayata, ina dubawa na ga Uncle Aliyu. Gabana ya faɗi, na koma gefe inda babu hayaniya, na ɗauka na gaishe shi, ya amsa min cikin kulawa sannan ya ce, "Maimunatu, tunda aka kawo zancen maganar aurenki gaba ɗaya gida ya hargitse akan maganar aurenki ke ma. Hajja ta dage akan lallai sai an haɗa auren ku tare." Numfashi na ne gaba ɗaya yake neman ɗaukewa. Jiri na ji yana ɗiba na. Ya Allah, na furta a hankali. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Na samu na shawo kan baffa, na yi masa bayanin cewa ita Hafsat mijinta a can England ɗin yake da zama. Ke kuma in aka yi miki aure za a ɗora miki nauyin aure ne har na tsawon shekara guda kafin ki tare da mijinki. Na samu ya yarda sai next year in kin gama project ɗinki." Wata ajiyar zuciya na sauke wacce ƙarfinta sai da ya sa na durƙushe a gurin. Ya ci gaba da cewa, "Mun, kar ki bani kunya don Allah. Kin ga na ƙara nema miki lokaci. Ki daure kafin lokacin ki ya cika ki fito da mijin aure. Kin san halin Munir, ba sai na gaya miki ba. Munir ya wuce duk inda kike tsammani. Daga ni har yaya ambassador ba ma son wannan haɗin, amma in har kika gama makaranta ba tare da wani tsayayye ba, to dole mu bari a aura miki shi." Gaba ɗaya na ji taron ya fita daga kaina, muka yi sallama da shi na koma gurin taro, amma sam hankali na baya jikina. Na tsaya kusa da Hafsat kenan muna yin pictures na ji hayaniya ta ƙaru. Ina juyowa na ga Munir ya doso inda muke, fuskarsa ɗauke da wannan murmushin nasa da yake ƙara min tsanarsa. Ideally maza ba sa zuwa gurin bridal shower saboda kayan da ake sakawa masu bayyana jiki ne. To shi in banda iskancinsa mai ya kawo shi nan? Yana zuwa kusa da ni ya buɗe rafar 'yan dubu-dubu yana watsa min. Ya gama abinsa ya ce, "Kin yi kyau, my darling." Sannan ya juya ya fita yana wani takun ba da faɗi. Wai shi yana ganin ya haɗu. Wani tukuki na ji a raina saboda ganin duk gurin ne ake kallo. Daga masu dariya ƙasa-ƙasa sai masu raɗa tsakaninsu. A hankali na janye jikina na shige cikin gida. Direct ɗakinmu na shiga na zauna a bakin gado na rufe fuskata da hannayena. Ya Allah, ka bani yadda zan yakice wannan bawan naka daga gare ni. Allah ka kawo min mafita. Ina haka na ji hayaniya ana hawowa, cousin ɗinmu ce, wajen su biyar suka shigo, ciki har da ƙannen Munir su biyu. Suna shigowa Nusaiba ta ce, "Maimuna ta Maniru, Maimuna ta Maniru." Nan take sauran suka ɗauka su ma, da a ce ina da bindiga zan iya harbe su, amma su sun ƙi su gane. Na juya da nufin fita kenan aka buɗe ƙofar. Amira ce tare da wasu daga cikin ƙawayenmu na secondary school. Suna shigowa Hasiya ta ce, "Mun, wai da gaske wannan mutumin zaki aura wai? Ina Uncle Ibrahim?" Na juya ba tare da na ce mata komai ba, har na kai ƙofar toilet ta sake cewa, "Mun, ina Ibrahim?" Na murɗa ƙofar toilet ɗin na shiga na rufe. Direct shower na shiga na kunna da complete kaya a jikina, har takalmi na ban cire ba. Na lumshe ido ina ta addu'a a zuciyata. Ya Allah, ka bani ikon cin wannan jarabawar. Ya Allah, idan wannan shine zaɓinka a gare ni, Allah ka bani ƙarfin zuciyar ɗauka. Allah kai ne Allah, Allah ka yi min jagorar zuwa inda yake mafi alkhairi a gare ni. Nan na fara ambato sunayen Allah. Ban fito daga shower ɗin ba sai da na gama su duka. 99 cif. Ina fitowa na cire kayan jikina na ɗora tawel na koma ɗakin. Har yanzu a cike yake ana ta hayaniya. Kayana na ɗiba na koma toilet. Doguwar riga ce ta atamfa purple da white. Rigar ta kama jikina daga sama, daga ƙasa kuma ta buɗe sosai. Ban ɗaura ɗan kwali ba, na ɗauko farin gyale na yi rolling, na fesa turare. Ji ne gaba ɗaya zaman gidan ya ishe ni. It's like everyone is against me. Sama sama muka yi magana da mutanen ɗakin na fice. Falo ma a cike yake. Filin gidan ma duk samari ne da 'yan mata ana ta taɗi. Addu'a nake yi a raina Allah ya sa kar Munir ya ganni. Can na hango shi ya ritsa wata yarinya amma ban gane fuskar ta ba. Ni dai na wuce da sauri na yi gate. Sai ranar na yi nadamar ya aka yi ban koyi mota ba. Na duba agogon wayata na ga ƙarfe 9 cif. Ina ta tafiya har na isa bakin titi na tari taxi. Na ce ya kai ni Hilton. Ni kaina ban san dalilin da yasa na ce a kai ni can ba. Muna zuwa na zarce restaurant ɗinsu na samu guri a can wata kwana na zauna. Waiter ta zo ta kawo min menu ta ce, "Me za a kawo miki?" Na ce ta kawo min tea kaɗai. Ban fi minti 10 da zama ba ya shigo gurin. Yana fitowa daga revolving doors ɗin ya tsaya yana kalle-kalle.
Kallo ɗaya ne masa na san tabbas na san wannan fuskar, amma na kasa tuna a ina na san shi. To ko a England ne? Yana tsayawa na ga securities out of nowhere sun bayyana a gurin, amma ba su ce masa komai ba. They just look ready. Na ci gaba da kallonsa daga inda nake zaune. A half breed, half African, half something else. Gashin kansa a hargitse kamar wanda ya tashi daga bacci, rigarsa ta yi squeezing. Body hug ce wacce ta kama jikinsa sosai ta fito daga karfar jikinsa. Jikinsa a mummurɗe suke kamar wanda yake wrestling kullum, who knows. Ba shi da tsawo sosai amma ba za a ce masa gajere ba. Ya saka hannayensa a cikin gashin kansa yana ɗan sosawa kamar mai tunanin wani abu. Hakan ya sa muscle ɗinsa ya flexing. Na yi sauri na ɗauke kaina, zuciyata na ji tana bugawa. Who is this? Na san shi amma a ina? Na sake ɗago idona na kalle shi, na ga still yana tsaye a inda yake. Sai dai ya saka hannayensa a cikin aljihun wandonsa yana ƙarewa gurin kallo. As if he owns the place, securities ne masu sanye da kaya masu tambarin Hilton suke ƙara shigowa cikin restaurant ɗin. Sai a sannan na lura cewa kusan rabin mutanen gurin shi suke kallo, amma shi daga dukkan alamu bai ma san suna yi ba. Ban yi tsammani ba, kawai sai ganin idonsa na cikin nawa. Na yi sauri na ɗauke kaina na wayance da ɗaukan kofin tea da ya kusa sandarewa na kurɓa. A lokacin ne na ji wani security a kusa da inda nake zaune yana waya. "Oga, mutumin ka ne fa ya shigo yanzu." "Eh, shi kaɗai ne yallaɓai. Ga mu nan duk mun shigo ciki muna observing ɗinsa in case ko zai yi halin nasa." "Okay sir." Na tabbatar akan mutumin da ya shigo yanzu ake waya. "Interesting. So you are a troublemaker." Ya juyo da Alex ya taho wajen table ɗina. Na yi sauri na ɗauki cokali na fara juya tea ɗina, duk da cewa babu abin da na ƙara a ciki. Zuciyata kamar ta fito waje. Na shiga uku. Ko dai mutumin nan baya son kallo ne kuma ya ga ina ta kallonsa shine zai zo ya kwaɗa min mari. Na kasa ɗago ido na balantana in tabbatar gurin nawa ya taho. "Assalamu alaikum." A firgice na ɗago kaina sai na gan shi a tsaye a gabana. Duk yadda na so in hana kaina kallonsa amma na kasa ɗauke idona daga fuskarsa. Fatarsa chocolate ce mai haske, misali a ce ka haɗa kofi ka zuba masa isasshiyar madara, tas take cike da alamar kulawa da jin daɗi. Tunda nake ban taɓa ganin idanu masu kyau irin nasa ba, farare ne tas masu maiƙo. Bakin shi kuma ba baki ba ne, light brown ne, wannan ne ya ƙara tabbatar min da cewa ya haɗa jinsi da fararen fata. Girarsa mai yalwar gashi ce, lips ɗinsa jajawur tamkar ya shafa jambaki mai turuwa. Fuskarsa ba mai tsawo ba ce, kuma bata cika faɗi ba, tana zagaye da kwantaccen saje wanda ya sha gyara. Gashin kansa a hargitse, amma daga gani ka san ba gashin Hausawa ba ne. Finally na ɗauke idona daga kansa, na ci gaba da aikin juya tea ɗina da yake gabana. Can ƙasan maƙoshina na amsa masa, "Aminu wa alaikas salam." Ya ce, "Mind if I join? Mind if I join?" Wani ya taɓa gaya min exactly wannan words ɗin. Wani ya taɓa gaya min exactly waɗannan words ɗin. Ibrahim ne a library, maganar da muka fara yi ni da shi. Ranar da na ƙi zuwa class ɗinsa, na ƙirƙiro murmushi, at least ba mari na ya zo ya yi ba, na ce, "Bismillah, zauna, babu wani abu." Sai da ya zauna sannan na tuna cewa har yanzu fa juya tea nake yi. Na ɗauki kofin na ci gaba da sha. Da shi da ruwan famfo ba su da maraba sai siga. Na ɗan saci kallonsa ta saman kofin hannuna, kawai sai muka haɗa ido shi ma yana kallo na. A tare muka yi sauri muka ɗauke kai, ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "So, me za ki ci?" Na nuna masa kofin hannuna na ce, "Tea nake sha." Ya wani ɓata fuska kamar abin ƙyanƙyami ya ce, "Tea? Are you telling me kin baro gida kin taho nan ne don ki sha tea? In fact, restaurant ɗin na ma ba su iya tea mai kyau ba. What is so special about it?" A taƙaice na ce masa, ba na jin yunwa ne shi yasa. Wani murmushi ya wadda sai da na ji shi har kafafuwa na ya ce, "In kika ga abin da zan ci yanzu dole ki ji yunwa." Daga nan ya daga murya yadda ni ma kaina sai da na ɗan tsorata. Wai babu waiters ne a gurin nan? Ya dawo da dubansa kaina yana murmushi mischievously. Wait, I know that smile. Sai yanzu na tuna inda na san shi. A TV suna faɗa shi da wani mutum akan titi, police suka zo suka yi arresting ɗinsa. Ɗan sarkin Abuja, Sultan. Yes, haka na ji ya Walid ya ce sunansa. A real big time troublemaker. No wonder daga shigowarsa gurin aka cika gurin da securities. Wait, hakan yana nufin ina zaune a table ɗaya da criminal kenan? Ta gefen idona na ga securities guda biyu sun zo gefen mu sun tsaya. Sannan sai ga wata waitress nan ta zo da sauri ta kawo masa menu ta ajiye a gabansa. Daga ganin ta kasan a tsorace take, ni ma ta ajiye min a gabana, na daga mata hannu alamar bana buƙata. Bai dago kai ba yana duba menu ɗin gabansa ya ce, "Don't worry, zan miki order. Please don't say no." Ban ce komai ba har ya gama ba da odansa ta tafi. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Allah ya sa kar su daɗe don yunwa nake ji sosai, kuma bana so ki ce za ki tafi ba tare da kin ci abin da na yi miki oda ba."
Ni dai ban ce komai ba, kawai na ci gaba da shan tea ɗina wanda by now ya tashi daga ruwan famfo ya koma ruwan fridge. Na ajiye kofin na signal na a kawo min bill zan tafi. Fuska sosai ya bata yana cewa, "Don Allah kar ki tafi." Waitress ta taho za ta kawo min bill, ya yi mata wani kallon banza, ba shiri ta koma da sassarfa. Yau na ga ta kaina ni Maimunatu. Na kalle shi with seriousness na ce, "Serious, tafiya nake so in yi, dare yayi kuma a gida ba a san na fito ba." Ya gyaɗa kai alamar gamsuwa, sannan ya sake ɗaga murya. "Waiter!" Sai ga ta dawo tana sassarfa, ya ce, "Na fasa cin abin da na yi order, just bring us something simple, a fried rice with chicken perhaps." Ta ce, "But sir, already an fara shirya maka wancan order ɗin." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "I don't care, bring us fried rice and be very quick about it." Har ta yi gaba ya sake daga murya, "Make sure the chicken is not burnt." Dariya yake yi ƙasa ƙasa ya ce, "Tsaya ki ga wani abu." Wayarsa ya zaro ya fara magana da ɗan ƙarfi. "Ya, Amir, kana ina ne?" "Ina Hilton wallahi, yunwa nake ji, gashi suna wasting time ɗina. Sun wani sa security sun tsatsaya a kaina." "Eh mana, in dai basu kawo min order ta in the next 2 minutes ba, kuma basu janye securities ɗinsu ba, to abin da zan yi musu sai ya fi na last week. Ka san halina ai." Daga haka ya kashe wayar yana mischievous smile ɗinsa. Ɗaya bayan ɗaya securities ɗin suka ringa fita. Hatta mutanen gurin gani ne suna tashi suna fita. Dariya yayi ya ce, "Now a person can eat in peace. Amma idan mutane sun yawa ma ai mutum ba zai iya cin abinci ba." A raina na ce, "Au, ka san ana kallon ka ashe." Da sauri waitress ɗin ta zo ta yi serving ɗinmu, babu musu na kama cin abinci na. Dama ni ma ina ɗan jin yunwar. Dan in ana taro san bana iya cin abinci. Daga dukkan alama kuwa yunwar yake ji, dan da gaske yake cin abincinsa. Sai da ya ci kusan rabi sannan ya fara magana. "Kin san har na yi bacci kawai na farka na ji ina jin yunwa. Na san cikin gida babu abin da zan samu sai tuwo, shi yasa na taho nan. Amir ya tafi yawo ya bar ni. I don't like coming out alone. I hate being alone." A raina na ce, wannan surutu ne da shi kenan. Ya sake cewa, "What's bothering you?" Na kalle shi na ɗan ɓata rai na ce, "Me ka gani?" Ya ɗan yi murmushi. "A girl all alone in a restaurant? Tana shan tea? It is either you are trying to get away from something or you are waiting for someone." Sai kuma ya ajiye spoon ɗin hannunsa ya buɗe manyan idanuwansa a kaina. "Ko ni kike jira dama? Maybe we are destined to meet here. Har na yi bacci fa na tashi na fito na taho nan. Ke kuma only God knows what you were doing kika fito ke kaɗai kika taho nan." Ni ma na ajiye spoon ɗin hannuna ina jinjina maganarsa. He is not my type. Too rough for me. Na girgiza kaina na ce, "It is just a coincidence. I just wanted to be alone. Yasa na zo nan." Yayi ƙasa da murya kamar mai raɗa ya ce, "Let me tell you a secret. I'm a magician. Kina gaya min abin da yake damunki, za ki nemi duk matsalolinki ki rasa." Yadda ya magana ne yasa dariya ta kubuce min. Shi ma dariyar yayi wadda ta sa maiƙon idonsa yayi ƙyalli. Kyawun haƙoransa suka bayyana. Shi ma kallo na yake yi yadda nake dariyar. Sai da muka gama dariyar mu sannan ya sake cewa a hankali, "There you go. Yanzu kin ga aikin yi dariya har na ga dimples ɗinki. Shin wani ya taɓa gaya miki cewa you are very beautiful, very unique?" Na buɗe fuskata a hankali na ce, "Thank you." Har yanzu fuskar tawa yake kallo. Na miƙe a hankali na ce, "Thank you for the food and the talk." Da sauri na hanyar fita. Ya ce, "Wait." Ban tsaya ba kuma ban waigo ba. Na buɗe ƙofa na fice. Ina jin shi yana ta ƙwalla ma waiter kira. Sai da na fito sannan na tuna cewa ba da mota na zo ba. Na duba agogon hannuna na ga after 11. Oh God, Allah ya sa ba a neme ni a gida ba. Tun daga bakin titin na jiyo ƙarar cin taya. Jikina ya bani shine zai fito. Kuma na tabbatar nema na yake yi. Oh God, me yasa ban zo da mota ba? Da sauri na kama tafiya ina rufe fuskata da mayafi. Ai kuwa ban yi wani nisa ba sai na ji an ci taya a gefe na. Ban kalle shi ba na ci gaba da tafiyata. Ya buɗe motar ya fito ya sha gabana yana dariya. "Thank God ba da mota kika zo ba, da tuni kin gudu." Wow, na tsorata da yawa fa. Na ɗago kaina na kalle shi, sai yanzu na ƙara ganin ƙaƙƙarfan jikin shi. Ya ci gaba, "Ko sunan ki fa baki gaya min ba, and after seeing your face kina tunanin zan iya bacci without knowing your name?" Direct na bashi ansa, "Sunana Hafsat." Ya ce, "I always like the name Hafsat. Mu je in sauke ki a gida ko?" Na girgiza kaina na ce, "Thank you, amma ni ba zan shiga motar ka ba. I don't know you." Ya ce, "Sunana Sultan." Shikenan. Ya fahimci dai da gaske nake ba zan shiga motarsa ba. Sai ya ce, "To dan Allah ki bani address ɗinki mana." Ba musu na bashi address ɗin gidan su Amira. Bakinsa har kunne yana dariya ya ce, "Okay, saura phone number." Ya miƙo min wayarsa na karɓa na saka masa tsohuwar lambar Ibrahim da na haddace. Nishaɗi yake sosai yana jin daɗi. Ya tarar min da taxi na shiga sannan ya zo window ya ce, "It is very nice meeting you. Hafsat, I will call you in na je gida."
Na ce masa, "Okay, nice meeting you too, Sultan." Da mamaki na sai na samu kaina da waiwayensa bayan motar mu ta ja. Yana tsaye yana kallon motar mu, ya saka hannayensa a aljihun wandonsa. Sai kawai na ji tamkar na bar wani ɓarin jikina ne a tare da shi. Na rintsa idona. Ya ilahi, Sultan is not my type. He is a rogue. Amma mai yasa san da muke tare da shi na ji for the first time na manta da Ibrahim? A lokacin da muka yi dariya ni da shi, na manta da duk waɗansu problems ɗina da na fito na bari a gida. Yanzu kam na san ba lallai ne mu sake haɗuwa da shi ba, amma kuma na san ba zan taɓa mantawa da fuskarsa ba. Na gode muku masoya littafin Maimun. Kada ku manta ku yi subscribe, liking, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai da sosai. Kuma ku yi sharing across all social media platforms don mu samu yawan masu saurare da bibiyan mu. Ina ƙara godiya gare ku. Please, inda ƙorafi ko gyara ku faɗa mana. Insha Allahu za mu gyara. Ana tare.